Da karatunmu na tafsiru kalmatin tauhid. Tafsiru yau muna 10 ga watan 7 2026, wanda ya zo 25 ga watan Almuharram 1448. Mun tsaya inda malaka ya shafa manista ghasa bi gairihi, nan ne ko? Wa idza aratta hadha, idza arafta hadha arafta ma'ana la ilaha illallah. Malam ya ce idan ka san wannan bayanin da aka gabatar maka game da tafsiri da bayani na kalmar tauhidi la ilaha illallah, to ta nan ne zaka gane ma'anar ita kanta la ilaha da ka faɗa da kuma illallahu da ka cika. La ilaha korewa ne, illallahu tabbatarwa ne. To me ka kore da ka ce la ilaha? Me ka tabbatar da ka ce illallahu? Ai alkawari ne, ba za ka yi wani abu ba, za ka yi wani abu. Abu biyu ne, ɗaya sunansa annafyu, na biyu sunansa al-ithbatu. Ɗaya korewa ne, ɗaya tabbatarwa ne. Duk inda ka ji la to korewa ce, in ka ji illa to gaciya ce. Ma'ana an kore bauta ga kowa da komai sai ga Allah shi kaɗai. Idan ka ce la ilaha illallahu, to ka ɗauki alkawari ba za ka yi bauta ga kowa ba sai Allah. In ka ce la ilaha illallahu, ka ce ba wanda ya cancanci a bauta masa bisa gaskiya sai Allah shi kaɗai. In ka ce la ilaha illallahu, ka ce babu wanda bauta idan an yi ta wato ya zama makhluk ya bauta wa khaliqu, sai an yi bauta ga Allah shi kaɗai. Amma duk wanda aka jingina bauta a gare shi ko aka ɗauki wani haƙƙi na Allah, sawa'un suna ne na Allah ko sifa da Allah yake ɓanta da ita, ko suna da Allah yake ɓanta da shi, ko ayyukan da Allah yake ɓanta da su, ko kuma wato a jingina ma wani Allah, to wannan shi ake kira an saɓawa la ilaha illallah. Shine ma ya ce in ka san wannan ka san ma'anar la ilaha illallah. Wa arabta anna man nakha nabiyan, to wanda ya ɗaga darajar wani daga cikin annabawa, aw malakan, ko ɗaya daga cikin mala'iku, aw nadabahu, ko kuma wata buƙata ta dame shi ya je ya gaya masa ba Allah ba, aw istaghatha bihi, ko kuma wani bala'i ya taso masa yana neman taimakon gaggawa, agajin gaggawa, kamar ka rikito daga sama ka rasa igiyar da zaka kama, ka rikito daga sama ba abin da kana shawagi, to wa zaka kira a wannan lokacin? Shi yasa Annabi Ibrahim, shugaban masu tauhidi, da aka yi majaujawa da shi aka cilla shi cikin wuta, sai ce hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Allah ka isa kuma madalla ga kai abin dogaro. Sai Allah ya ce ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya ke wuta kasance mai sanyi da aminci a bisa Ibrahim. Da aka sai zama wutar ta koma AC, sanyin ma ba irin na kankara ba, sanyi irin na AC. Shi yana cikin wuta, gashi ana jin zafinta, ana jin raɗaɗinta, ana jin hucinta, duk wanda suke gurin suna jin hucin wuta, amma shi Annabi Ibrahim da aka jefa shi a ciki, shi kuma an jefa shi a cikin AC ne. Shi yasa Allah ya ce bardan wa salaman, domin da Allah ya ce bardan kadai bai ce wa salaman ba, to kuma sanyin zai zama mai daskarewa, shi ma sai ya zama azaba. Sai Allah ya ce bardan wa salaman, kuma ba ga kowa ga kowa ba, sai ce ala Ibrahim, ga Ibrahim shi kadai. To duk wanda ba Annabi Ibrahim ba a lokacin, in ya sa hannunsa a wuta kona shi zata. Shi kadai Allah ya togace cewa wuta ta yi masa sanyi, sanyin ma mai aminci, saboda ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce wannan kalma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa lokacin da aka yi taron dangi, dandazon kafirai suka yi taron dangi su murƙushe Madina.
Allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi sa Bahaushe da ka takura masa ya ce laqad ja'akum da li'ilafi, saboda ya san laqad ja'akum a ƙarshen ta akwai fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. A cikinta akwai wannan kamun kafa da neman shiga a al'amarinka da ka nemi Allah ya shiga. Don haka idan mutum ya shiga irin yanayin da yake neman agajin gaggawa, to sai ya gaya wa Allah. To wanda kuma ya gaya wani Allah, faqad kharaja min al-islam, wannan ya fice daga musulunci. Wa hadha huwa al-kufr allazi qatalahum alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan irin shine nau'in irin kafircin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya samu mutanen Makka akai, yayi musu wa'azi suka ƙi yarda, har ta kai ga an buga yaƙi tsakani kuma duk an murƙushe su. Su Abu Jahil dan an ce musu la ilaha illallah suke fushi. Iza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. In an ce musu la ilaha illallah sai su girman kai, su ce su san ba za su bauta Allah ba. Aja alal alihata ilahan wahida, yanzu muna da abun bauta 360, ka ce duk ai fakin ɗinsu a ɗau ɗaya, suna kama ɗaya musu kaɗan. To Allah zai maka da kaɗan. Shine ma na hasbunallahu. Allah ya ishe ka duk inda kake, ya ishe ka ya tare ma faɗa, ya ishe ka ya biya ma buƙata, ya ishe ka ka roƙe shi, ya ishe ka ya biya maka duk bukatunmu na duniyan nan gabaki ɗayansu. Da za mu ɗaga hannu mu gaya wa Allah duk ya biya mana bukatunmu da burinmu, bai fa a je teku ba a tsoma allura a fito da ita, danshin da jikin alluran shine bukatun mutanen duniya gaba ɗaya game da taskar Allah. Ashe ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq, wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Shine mala ya ce fa in qala qa'ilun minal mushrikina, idan wasu daga cikin masu hada Allah da abokin tarayya ya ce nahnu na'rifu, mu fa mun sani, annallaha huwal khaliqu, kam Allah shi yayi halitta, ar-razzaqu shike ba da arziki, shike azurtawa, al-mudabbiru shike gudanarwa, mun yadda da wannan. Lakin haula is-salihuna muqarrabuna, su waɗannan nagartattun bayi da kuka ga mun makale musu, ai su makusantan Allah ne, makusanta ne ga Allah. Wa nahnu nad'uhum, abin da yasa kuka muna kiran su, muna kiran su ne, wa nanziru lahum, ko muna yin bakance gare su, wa nadkhulu alaihim, mukan shiga gurin su, wa nastagisu bihim, muna neman agaji da su, wa nuridu bizalikal wajha wa shafa'at, abin da ya kai mu neman fuska da kuma neman ceto. Ah, to wai waye mai ceto? Waye mai ceton? Mamallakin ceto, wa zai ba da ceto? Allah ta'ala zai ba annabi Muhammadu ceto. Shi yasa idan alkiyama ta tashi, annabi alaihi salatu wassalam in ya je ya yaba wa Allah, ya jinjina wa Allah, yawa Allah kirari, me yake fara yi? Sai ya faɗi ya sujjada. Ne Allah zai ce masa? Irfa ra'asaka, dago kanka, wasal tu'ta washfa tushaffa, nemi ceto a baka. Ashe a wajen Allah ake neman ceto, shi kuma Allah sai ya ba wanda ya ga dama ceto. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi, wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda, la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Allah ya ce qul lillahi shafa'atu jami'a, ceto duka na Allah ne. Shi yasa aiko annabi sallallahu alaihi wasallama da nau'in ceto guda biyu, ceto a duniya da ceto a lahira. Idan baka shiga cetonsa na duniya ba, ba za ka shiga cetonsa na lahira ba. Ceton da Allah aiko shi da shi shine musulunci. Idan baka shiga musulunci ba a nan duniya, to ba za ka shiga ceton manzo Allah alkiyama ba. Da haka da kafiri da mushiriki da munafiki ba su da rabo a cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda ya imani da manzon Allah amma ya ɗan yi kurakurai, wani ya sha giya, wani ya zina, ya laifi, waɗannan su ne Allah ta'ala zai zuba su a cikin ceto. Amma wanda bai yi ma imani da Allah ba, to ta ina zaka shiga ceto? Baka imani da Allah ba, baka imani da manzon Allah ba, ta kaka zaka shiga ceto? Kuma in annabi ya kore ka, Allah ba zai karɓe ka ba. In Allah ya kore ka, annabi ba zai karɓe ka ba.
Saboda ba wanda zai zo ya shirka ya shiga ceto a kiyama. Ba wanda zai mutu yana shirka ya shiga ceto, saboda Allah tun daga nan ya fidda mushriki daga cikin ceto. Yace inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun la in ashrakata la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna minal khasirin bal illaha fa'bud wa kun minash shakirin. Allah ya ce ka a shirka, wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Saboda Allah ya ja kunna mutum a duniya, in muna shirka mu bari, in ba ma yi mu nemi tsarin Allah kan mu mutu muna shirka. Saboda tun a duniya an gaya maka ka shiga ceton manzo Allah shine musulunci. Ranar alkiyama sai a saka a list ɗin ceton manzo Allah na biyu shine shiga aljanna. Amma in nan gurin baka amsa wa manzon Allah a duniya ba, to ba za ka je lahira ka kuma ka ci moriyar abin da masu tauhidi da imani suka ci moriyarsa a lahira, ka zo kawai ka yi shirka ka ce wai a saka a ceto. To mai tauhidi ya shiga, mai shirka ya shiga. In duk inda mai tauhidi ya shiga, mai shirka ba zai shiga ba. Saboda haka shi yasa malam ya ce to in an zo alkiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai je ya yi sujjada a gaban Allah. Bayan fa an je wajen annabi Adam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, duk waɗannan annabawan sun ce kawai a tafi wajen annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi zai je ya sujjada, Allah ya ce ɗago kanka, tambayi in baka, nemi ceto in baka. Sai ya ce ummati ummati. To shi ne za a fara lissafa waɗanda za a fara ɗiba. To shi ceton sai ya cika sharaɗi huɗu. Ridahu an shafi, sai Allah ya yarda da kai zai fa zai baka ceto. Yasa da ya yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya bashi me? Sai ya bashi ceto. Illa min ba'da an ya'zana Allahu liman yasha'u wa maza wa yarda. Al-iznu war rida. Sai Allah ya yarda da wanda zai ceton, to kuma haka sai ya yarda da wanda za a ceta. Shi zai ba da list ɗin waɗanda za a ceta, shi kuma zai ba da list ɗin wanda za su yi ceton. Dama shi ceton Allah ya sanya shi ne don ya ɗaukaka darajar wanda za a ba ya yi ceton, don a ɗaga martabarsa. Kaga cewa dai ka shiga aljanna ta hannunsa, ka shiga aljanna ta hanyarsa, ka shiga aljanna da hanyar alfarmar da aka yi masa ka shiga. Wannan sai sa ka ƙara son manzon Allah, ha a aljanna ka ƙara son manzon Allah. Shi yasa sai ya yarda da mai ceton, sai ya yarda da wanda za a ceta, sai ya ba da izini kuma sai ya yarda. Ridahu an shafi, ridahu an al-mashfu, iznuhu ta'ala. Yasa ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Sai Allah ya ce ayi. To kuma Allah wala yarda li ibadihi al-kufr, bai yarda da kafirci ba. To da haka Allah ya tsare mu. Za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ke koya mana addu'a, Allahumma na'udzu bika minal kufri wal faqri. Ya Allah ka tsare ni daga in zama kafiri, kuma ka tsare ni da in ga zama mugun mutsiyaci. Miskini yana da ɗan abinci fa, amma faƙiri wani ko ci aka kawo kwanan ka a zuba maka abinci sai dai ba da tafin hannunsa, kwanan ma ba shi da shi. Bisa ga Annabi ya nemi tsari da faƙaru, amma bai nemi tsari da miskinu ba. To da shi miskinu duk mutumin da in bai fita kasuwa ba zuwa shekara guda jarinsa ya karye, miskini ne. Za kun ga miskinai sun fi yawa. A to yanzu misali duk wata, duk kullum misali kana kashe 50,000 a gidanka kullum, da wuta da ruwa da abinci da sutura da magani da kari na safe da na rana da na dare, da manka da zaka zuba a motarka da kuɗin zuwa yaran makaranta, na kana kashe 50,000. To kaga kenan kana buƙatar 600,000 a shekara, a abin nan kai kana a wata 600,000, a dubu ɗari da haka ne 1.5 a wata. Kana buƙatar miliyan 1.5 a wata. A shekara kana buƙatar wajen miliyan nawa kenan? Miliyan kusan 18. To yanzu wanda yake da jari miliyan 18, Sai ya fushi ya ce zan kwana 360 a gida, ba zan je kasuwa ba. Kun ga tun ana kantin karewa zai. Ashe inda za ka fita ka nema, ka zama kuti yaumin kenan, kuti yaumin ne. Shi sa wani ko kwana 3 ya bai je kasuwa ba, sai kaga fuskarsa ta canza, sai kaga tattalin arzikinsa ya canza. Saboda in ba a samo riba ba, to uwa za a dinga ci. To shi yasa bai nemi tsari da miskini ba, sai ya nemi tsari da faƙaru. Haka ka ce Allahumma na'udzu bika minal kufri wal faqari. Wannan zikirin muna yin sa uku da safe, mu yi uku da yamma. Magani ne na waɗannan tsiyatakun. Ka ja uku da safe, ka ja uku da yamma. Allahumma na'udzu bika minal kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa anta. Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa anta, la ilaha illa anta. Kun ga jik ƙarshe la ilaha illa anta, sai aka yi tawassali da kalmar tauhidi. Yasa mafi yawa zikirin da zaka ga suna da romo da yawa, mafi yawa zikirin da zaka ga suna da ƙarfi da yawa, to zaka ji akwai kalmar tauhidi a ciki. Misali, in ka ɗau zikirin nan da muke guda 100 kullum da safe, ko ka makara ko a hanya ne ka ƙarasa, kakka kuskura a ce ba kai wannan ƙafa 100 kullum ba, saboda abin da Allah zai maka guda biyar ne. Na farko, idan ka ce la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kayi ɗaya kenan, saura 99. Haka zaka maimaita har sau 100. Idan kai wannan, Allah zai maka abu biyar. Haka ya zo hadisin Bukhari da Muslim. Na ɗaya da Allah zai ma, zai baka ladan da kamar ka je kasuwa ka siyo bayi guda 10, ka ce na ‘yanta ku fi sabilillahi. Yanzu da ana sai da mutum zai yi nawa? Tunda diyan mutum nawa ake biya? Miliyan 200 ko? To kaga ashe kenan yanzu inda ana sai da mutum, kana buƙatar sai ka tanadi biliyan 2, sannan za ka je ka siyo bawa 10. Biliyan 2. To idan kai wannan zikirin kafa 100, daidai yake da kayi sadaka kullum ta biliyan 2. Wannan ɗaya fa ɗaya kenan fa, ba gama ba. Na biyu, Allah zai duba wasu zunubai da kai tsakaninka da shi guda 100. Don ba a nuna maka list ɗinsa ai. Da ana nuna mana list ai ba mu iya bacci ba. To Allah zai ɗauki 100 daga cikin laifuffukanka ya goge su. Sannan a littafinka na hasana kuma Allah zai ƙara maka hasana, hasana, hasana har guda 100. Can kuma za a goge maka sayyi'a, sayyi'a, sayyi'a guda 100 za a goge maka a littafin laifi. Sannan a ƙara maka hasana guda 100 a littafin lada. Saboda wannan zikirin da kai kafa 100. Sannan na huɗu, babu wanda Allah zai tsare ka daga shedan har rana ta faɗi. Shedan in ya zo zai dinga jin hucin la ilaha illallah a jikinka, sai ya san da dare masa. Hucin wannan zikirin da kai yana maka aiki awa 24. Zaka shedan ba zai rinjaye, ba zai zo jikinka ba. Allah zai baka hirzu daga shedan a wannan ranar gaba ɗayanta saboda wannan zikirin da kai kafa 100. Sannan mafi daraja kuma waɗannan biyar ɗin na ƙarshe, na biyar ɗin shine babu wanda ya kai ka a gurin Allah a ranar inda ya zikiri ne. Kowace ɗariƙa mutum yake, kowace mazhaba mutum yake, kowane irin zikiri yayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce baka kai wanda ya karanta wannan kafa 100 ba, sai dai in ka yi abin da ya fi wannan ko kuma kai ko ƙari akan haka. Ma'ana kai ma kai irin wannan ɗarin ko kuma kai ƙari da wasu aikin alherin da suka fi wannan. Yanzu dan Allah mutum, wannan zikirin yana ɗaukan minti nawa? Kun san fa ba irin wanda ake yi da saurin nan lafazi baya fita ba, irinsa muke nufi ba. Don akwai wani da na ga Wai shi sauri sauri yake ya gama. To a wajen saurin sai ya ɓata zikirin, sai dinga la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To kaga wannan ai bai yi ba, saboda ci aka kace la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Inda zaka yi shi haka a nitse, to zai ɗauki minti 10. Domin la ilaha illallah in ka faɗe ta akan yi 50 a minti 1. Ko yanzu ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, kana kirgawa za ka ga kayi kusan 60 a minti 1. Inji la ilaha illallah da ƙwaya ɗaya in ta hau sikeli ka wuce, amma a minti 1 za ka iya guda 60. Amma wani wallahi sai minti 1440 kullum, minti 1440 kake yi kullum ta duniya. Shine 60 sau 24, minti 60 ko shine awa ɗaya, awa 24 kwana ɗaya. To wani gaba ɗaya ba zai iya yin zikiri ba, ya yi la ilaha illallah ko ƙwaya ɗaya ma ni inda ba ta cikin sallah ko ta tada iƙama ba, aga akwai hatsari. Wannan zikirin shine mafi girman zikiri da kalmar la ilaha illallah ta shigo wanda ake so musulmi ya lazimta. Na biyu, zikirin nan da muke idan mun shiga damuwa: la ilaha illallah al-azim halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Nana Aisha tace idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wata damuwa, sai ya ɗauki wannan zikirin ya ta yi. Wannan zikirin kamar yankan shakku ne. In dai akwai damuwa, ko ta gida, ko ta iyali, ko ta kasuwa, ko ta karatu, ko ta ilimi, ka ji dai damuwa ta dame ka. Tunda ita damuwa ba wani kafso da zaka sha maganin damuwa, balle a ce ka sha da safe, ka sha da yamma, babu wani kafso da zai kawo maka relief daga damuwa. Yasa ga mai kuɗi yana shiga damuwa, mai mulki yana shiga damuwa, malami yana shiga damuwa, attajiri yana shiga damuwa, ɗan kasuwa yana shiga damuwa. Isa Ibn Hazamin ya ce abu ɗaya Allah ya sanya wa duniya yasa ba ta da daɗi shine damuwa. Ka rasa me yake damun ka, ga kuɗi, ga gida, ga abinci, ga komai, ga mutum ya ci kai yau dai ba kanta. To me faru? Mai gida ya ce wallahi ni da haka nake jin garin ba daɗi. Saboda Allah nuna maka baka isa ba, abin da zaka ka ji daɗi kai kaɗai. To wannan zikirin kana yin sa ba iyaka. Da ka shiga damuwa kamar da shi zikirin ka, a tsaye kake, a zaune kake, a kwance kake, har ma mafarkin sa ka dinga yi, har a cikin bacci ka dinga bacci ya ɗauke ka, sai ka ji ka kama yi a cikin mafarki. Sai dai iyalanka su taba ka, mun ji kana ta la ilaha illallah al-azim al-halim, saboda ya zame ma jiki. To sannan ga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, wanda wannan dama muttafaqun alaihi ne, saboda Annabi Yunus lokacin da kifi ya haɗe shi, ka dai ga duk bala'in da muke ciki a Najeriya bai kai cikin kifi ba, ko ya kai a ce kifi haɗe mu, kuma kifin ya yi ƙasan kogi da kai can ƙasa. To shi Annabi Yunus kifi ne ya haɗiye shi, fanada fi zulumati, ga duhun dare, ga duhun teku, ga duhun cikin kifi. Kuma Allah ya ce mana walaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yubasu. In banda yayi wannan tasbihin, Allah ya ce da na bashi a cikin kifi ba zai fito ba har alkiyama ta tashi. Sai ranar alkiyama za a fito da shi. Amma dai wannan zikiri sai Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu minal gammi. Allah ya kira abin gam, sai ya ce wa kazalika nunji, kama Allah ya mana ishara. To kun ga yadda wannan ya shiga ko? Kun ji abin da ya ce ko? To kazalika nunjil mu'minina, kuma mu'minai in kuka riƙe wannan zikirin, to kuma kun shiga damuwa haka zan fidda ku yadda na fidda Annabi Yunus daga cikin kifi, haka zan fidda ku daga duk bala'in da kuke ciki. Shi yasa kaga zikirin ai abu uku ne, ɓangare uku ne. Akwai la ilaha illa anta shine ɓangare ɗaya, akwai subhanaka shine ɓangare biyu, inni kuntu minaz zalimin shine ɓangare uku. A wannan zikirin na Annabi Yunus ya haɗa kalmar shahada da tasbihi da kuma istighfari. Domin kace inni kuntu minaz zalimin, kamar ka ce astaghfirullah wa atubu ilaihi ne. Ma'ana Allah na yi ba daidai ba, ina neman afuwarka, shine inni kuntu minaz zalimina. In kace subhanaka, Ka korewa Allah duk wata tawaya da duk wata naƙasa da duk wata kasawa. In ka ce la ilaha illa anta kuma ka tabbatar da Allah tauhidi. Shi yasa in kana yin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, kai ta yi ba adadi, ko ka dinga yin 40. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ce in kana yin 40, in dai zaka kai adadi 40, ka ɗaga hannu ka ce Allah ina da damuwa, kai la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu kafa 40, ka ce Allah ina cikin damuwa, ka fidda ni yadda ka fidda Annabi Yunus. Wallahi ka ga abin mamaki a karama kalla. Amin. Sannan Annabi ya ce afdalu zikiri la ilaha illallah. Ba wani zikiri da zaka yi a duniya da ya fi ka ce la ilaha illallah. In ka ce la ilaha illallah to ka ƙara zikiri, duk ragowan goyon bayan la ilaha illallah suke yi. To sannan akwai kuma wani shi kuma da na ga Sheikh Albani ya inganta shi a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib a hadisi mai lamba ta 3481. Shi ban ga ana yin sa sosai ba, shi yasa na kawo shi a nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai, in ka ce la ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illallah wahdahu, la ilaha illallah la sharika lahu, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, la ilaha illallah wa la haula wa la quwwata illa billah. Yadda na muku haka ya musu da hannun alayhi salatu, nuna musu da hannunsa mai girma mai daraja, ya ce musu duk mutumin da ya karanta wannan a rana, ko ya karanta a sati, ko ya karanta a wata, ko ya karanta a dare, idan ya mutu a wannan lokacin Allah zai gafarta masa. Fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Ka san ni ba abin da nake so a duniya irin na mutu musulmi. Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. A shine kaga yasa ya ce wanda ya faɗe su a cikin yini ko da daddare ko a wata, sannan ya mutu a wannan rana ko a wannan daren ko a wannan watan, za a gafarta masa. Yana nan a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, ka duba hadisi mai lamba ta 3481. To ko yanzu ko waɗannan azkar ɗin da na kawo guda huɗu wanda suke kunshe da akwai la ilaha illallah a cikin su, ai sai nuna mana falala la ilaha illallah. To shi yasa malam ya ce idan suka faɗi wannan, fa innahum yad'una Isa, faqul, ka ce masa kalamuka haza mazhabu Abi Jahalin wa amsalihi. Ai wannan mazhabar da ka faɗa cewa wato kana faɗan la ilaha illallah kana warware ta, kana faɗan la ilaha illallah kana aikata abin da ya warware, ka ce ba an bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka je kana bauta wani Allah, kenan ba kai aiki da la ilaha illallah ba, da baki kawai ka faɗe ta. Yace to haka Abu Jahil ma mazhabarsa ce wannan da kwatankwacinsa. Fa innahum yad'una Isa, baka ga masu kiran Annabi Isa ba, wa Uzairan, da masu bauta Uzairu, wal mala'ikata, da masu bautan mala'iku, wal auliya'a, da masu bauta waliyai, yuriduna bizalika, su ma ai haka suke nufi. Kama qala ta'ala, wallazina takhazu min dunihi awliya'a ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Waɗanda suka riƙi wani Allah a matsayin majibinta masoya, suna cewa ba ma bauta musu idan suka kusanta mu zuwa ga Allah mu samu zulfa. Wa qala ta'ala, wa ya'buduna min dunillah, suna bauta wani Allah ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, abin da bai da iko ya cutar da su in ba su ba, ko ba zai amfane su ba in sun yi. Kaga aikin banza kenan. In kana bauta wani Allah aikin banza kake yi, abin da kake nema bai da shi, abin da kake tsoro ko ba zai iya kare ka ba. Fala yamlikuna kashfa ad-durri ankum wala tahwila. Wa yaquluna haula shufa'auna inda Allah, su ce waɗannan za su cece mu a gurin Allah, su ne masu ceton mu a wurin Allah. To Allah bai ce wani ya cece ka ba in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Shi yasa muka ba Allah, muka roki Allah ya sa mu cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa iza ta'ammalta haza ta'ammulan jayyidan, mala ya ce in ka lura da wannan da kyau, wa arafta, kasan kuma kasan annal kuffara, cewa kafirai yashhaduna lillahi bi tauhidir rububiyya, su sun yadda Allah shi ya halitta, shi ya mallaki halitta, shi yake gudanar da halitta, ba su jayayya akan abu ukun nan. Wa huwa tafarruduhu, shine kadaitar Allah bil khalqi war rizqi wat tadbiri, shi kadai ne ke yin halitta, shi kadai ke azurtawa, shi kadai ke gudanarwa. Wa hum yankhuna Isa Amma suna ɗaga martaba Annabi Isa su mai da shi Allah. Wal mala'ikata, suna ɗaga darajar mala'iku su ce su ne alloli. Wal auliya'a, suna ɗaga darajar waliyai su ce su ne wato ainihin alloli. Ya qasiduna annahum yuqarribunahum ila Allah zulfa, wai suna kusanta su zuwa ga Allah ne domin su rabauta. Wa yashfa'una lahum indahu, wa kuma su musu ceto a gurinsa. Wa arabta anna min al-kufri, zaka san yana da cikin kafirci, khususan an nasara minhum, nasara daga cikin su, man ya abudul laila wan nahara, akwai masu bauta dare da rana. In rana ta kuso faɗuwa sai su yi sujada su roƙe faduwar rana, wasu kuma su bautawa fitowar rana. Akwai masu bauta a duhu da masu bauta a haske. To sai aka yi faɗa tsakanin masu bautar duhu da masu bautar haske. Sai wani ya zo ya musu sulhu ya ce ku bauta wa duhun, ku bauta wa hasken, ba shikenan ba? Shi duhun a ɗauka shine Allah mai cutarwa, shi kuma hasken shine Allah mai amfanarwa. To da aka duk wata cuta a jingina wa duhu, duk wani alheri a jingina wa haske. Shine suke da ilahan nuru wal zulma. Ai malam, ba tauhidi an shiga uku. Shi za ga Indiya in ka je ga karatun zamani, amma ga mutum yana wa saniya sujjada. Inna lillahi, saniya fa, wannan saniya da muke dafa mu ci, wallahi a gurin wani Allah ce. Shi yasa a wasu yankunan ba a yanka shanu saboda sun ɗauki sa a matsa. Ni to na rasa me alaƙan ma sa da bauta. Nama, nama da ƙashi da ɓargo, abin da ya fi ka daraja, abin da ka fi shi daraja kuma ka tsunkuna a gabansa. Akwai wani bidiyo yana yawo, ina jin da kun gan shi, wani ya kwanta a gaban saniya tana taka shi yana ta murna. Wani ma ta soka masa ƙaho, jini na zuba, ya kwanta a gaban, ina jin ko fushi ta yi da shi ta soka masa ƙaho. Saniya fa bata san me ake ba. Kuma na ga masu bautawa jemagu. Akwai wani bature irin masu kwakwafin nan, ya yi wani addiyana wal mazahibul mu'asara, addinan duniya, ya je ya bincike, ya research a kai. In ka kalli wannan bidiyon, wallahi sai ka yi sujjada ka gode wa Allah. In ka ga wasu addinan malam, yadda ake yin su, wai ka ce dan adam da Allah ya ɗaukaka martabarsa, wai shine zai kwanta a gaban jemage, ya tafi bishiya ce katuwa, jemagu suke taruwa. In yamma ta sai a harba bindiga, in jemagun suka tashi duk mutanen garin sai su faɗi su sujada. Da masu bauta mu cizai, da masu bautawa kaza, abubuwa duk shirme malam. Sai ka gode wa Allah da yasa baka bautawa kowa sai Allah. Wa yazhadu fi dunya, har ma wai da gudun duniya, kaga mutum ya bushe, baya cin komai, baya sha, wai yana bauta a haka. Wa yatasaddaqu bima dakhala alaihi min, har ma yana yin sadaka. Mun'azilan mu'tazilan fi sawma'atin anin nas, ya ma shiga hasumiya ya nisanci mutane. Wa huwa ma'a haza kafirun aduwwun lillahi mukhalladun fin nari. Tare da haka, tunda ya mutu akan wannan aƙida ta baya ganin Allah ya cancanci bauta, yana bauta wani Allah, to ya zama mutu kafiri, maƙiyin Allah, abin dawwamawa a cikin wuta, bi sababi itiqadihi fi Isa aw ghairihi min al-awliya'i, saboda ya kudirce cewa Annabi Isa Allah ne, ko kuma ya kudirce cewa wanda daga cikin waliyai shi ma Allah ne. Shi yasa kaga Allah ta'ala ya ce takadu samawatu yatafaddarna minhu, na biyu wa tanshaqqul ardu, na uku wa takhirul jibalu hadda. Kai daga jin wannan kasan tashin hankali ya kare a nan. Takadu samawatu fa yatafaddarna, sama da ta ɗaya da ta biyu har ta bakwai sun kusa su tsatsage. Ya tafaddarna, su tsatsage, su faffashe. Zafin magana, nauyin maganar za ta iya rusa sammai guda bakwai gaba ɗaya. Watan shaqqul ardu, ƙasa kuma za ta dinga faffashewa, tana vibration, tana faffashewa. Wata khirrul jibalu hadda, duwatsu kuma za su dinga kifewa, suna faffashewa, suna zama gari. Sai muka ce wa Allah, me ya faru? Sai ce an da aulillahi walada, an da aulin rahmani walada, an da aulin rahmani walada. Sai ce Allah ya ce wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada. Wannan abin ya faru ne, ya kusa ya faru ne, sama ta tsatsage, ƙasa ta faffashe, duwatsu su narke, saboda an jingina wa Allah ɗa. Sai Allah ya ce bai kamata ba, ma yanbaghi lirrahman An yattakhiza walada. Sai ce in kullu man fis samawati wal ard illa atir rahmani abda. Babu wani abu a sama ko ƙasa face bawa ne ga Allah. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu waladan subhanahu. Allah ya ce sun ce Allah ya riƙi da, ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah. To da an jingina masa da. Shine mala ya ce ya da'uhu, sai ya kira shi, aw yazbahu lahu, ko iyanka abu da sunansa, aw yanziru lahu, ko ya bakance cewa zai yi ibada ta bakance don sa. Tabayyana laka kaifa sifatul islam allazi da'a ilaihi nabiyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ta nan zaka gane yaya musuluncin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kira mutane zuwa gare shi yake. Wa tabayyana laka anna kathiran minan nas anhu bi ma'zilin. Da yawa mutane sun yi watsi da wannan. Wata bayyana laka ma'ana qaulihi sallallahu alaihi wasallama bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada. Kuma zai bayyana a gare ka ka gane ma'anar wannan hadisin da ya ce musulunci ya fara bako, zai dawo bako kamar yadda ya fara. Farko fa in ka ce la ilaha illallah sai a rufe ka da duka. Jarima ce babba, babban laifi ne a ji ka ce la ilaha illallah farkon musulunci. Shi yasa a wannan sahabin Abu Zarr Gifari ya ce ni ko sai na je gindin Ka'aba na faɗa. Lokacin faɗarta, yanzu gashi muna faɗarta a gindin Ka'aba ba wani matsala, amma a lokacin ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, aka ce a rufe shi da duka. Aka dinga dukan Abu Zar, aka dinga dukan Abu Zar sai da ya suma. Abbas ya ce kakku kashe shi, ƙabilarsa sunanta Gifar, kuma mayaƙa ne. In sun ji kun kashe musu ɗan uwa, in kun fita kasuwanci za su dinga tare ku a hanya suna kashe ku saboda ɗan uwansu. Sai suka ƙyale shi, ya ɗauko shi ya jinyarsa. Bayan ya warke ya ce yaya? Ya ce zan koma, ban da ku ba. Ya je sake cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, sai duka. Nan ma Abbas uku yana cetonsa, ya ce to yanzu zan koma gida ne wa'azi. Na ji yadda kalmar take ta shige ni sosai, na da ku akanta, to na san da gaske ne nake. Shine ya je garin su ya kama wa'azi. Abu Zarr Gifari. Kai, musulunci da daɗi yake. Fallaha Allah ya ikhwani, mala ya ce ina haɗa ku da Allah, ina haɗa ku da Allah ya ku ƴan uwana musulmi, tamassaku bi asli dinikum, ku riko da tushen addininku, wa awwalihi wa akhirihi, da farko da ƙarshe, wa ussihi, da tushensa, wa ra'asihi, da kuma samansa. Shahadatu Allah ilaha illallah, shi ne ku riƙe la ilaha illallah, ku riƙe la ilaha illallah, ku riƙe la ilaha illallah. Wa arifu ma'anaha, kuma ku gane me take nufi. Wa ahibbuha wa ahibbu ahlaha, ku so la ilaha illallah, ku so ma'abota la ilaha illallah. Wa ja'aluhum ikhwanakum, ku mai da masu faɗan la ilaha illallah su zama ƴan uwanku. Law kanu ba'idina, komai nisan da suka yi, komai nisan mai la ilaha illallah, to ka riƙe shi a matsayin ɗan uwanka. To in ka ce la ilaha illallah sai ka cika sharaɗinta guda takwas kuma. Ina cewa wa bi sab'ati shuruɗin qayyidat wa fi nususul wahyi haqqan waradat fa innahu lam yantafi qailuha bin nutqi illa haythu yastakmiluha. Al ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fadari ma aqulu was sidqu wal ikhlasu wal mahabbatu waffaqaka Allahu lima ahabba. Eh, za mu ji su cikin littafin malam. To malam ya ce a wakfuru, kuma ku kafirce bi dawagiti da dagutu, shine duk abin da ba Allah ba kuma ake jingina masa sifar Allah, ko mai mulki ne, ko shedan ne, ko aljani ne. Wa aduhum, kuma ku gaba da su, wa abgiduhum, kuma ku ƙi su saboda sun ƙi Allah, ma'ana ku ƙi su dan Allah kuma fushi da su dan Allah. Wa abgidu man ahabbahum, mai san ma kafiran kuma ku ƙi shi, aw jadala anhum, ko yake kare su, aw lam yukaffirhum, ko yake ganin su ba kafirai ba ne. Ai shi alakan mu da waɗanda ba musulmi ba, akara makalla, iri biyu ce, ka kula da kyau. Na farko akwai mu'amala ta duniya ta zamantakewa. Ta yi wa kafirin ne ya zama babanka ne, ko wanka ne, ko ƙaninka ne, ko ɗan uwanka ne, ko maƙocinka ne, ko mai gidanka ne, ko malaminka ne a boko. Ko a yanzu har addinin ma fa akwai kafirai suna koyar da shi. Tunda na ga wani professor na Islamic Studies a London Profesa ne na Islamic Studies, amma kafiri ne. Na ce tashi haka, Islamic Studies ya shiga uku. Yana koyar da Islamic Studies amma shi bai imani da Allah ba, ya ɗauki wannan a matsayin sana'a. To kaga akwai hatsari kenan ma, ka je wannan ya koya maka musulunci, yana koya maka abin da bai imani da shi ba. Ya kai matsayin professor Islamic Studies amma kuma kafiri ne. To za ka iya samun wannan ko babanka ko babarka. To ya za ka yi mu'amala da wanda ba musulmi ba, kai kana musulmi? Mu'amala akwai ta zuciya, akwai ta fili. Mu'amalar zuciya, shi wannan a matsayinsa na mutum, ai ba shine matsalar ba, abin da ke ɗauke da shi na kafircin shi ne matsala. Ba ana ƙinsa don yana mutum ba, ana ƙinsa ne don siffar ƙin Allah da ya sa wa zuciyarsa da manzansa. Da zai cire ta yanzu, matsala ta kau. To amma ya za ka yi mu'amala da shi kuma? Shi ne musulunci ya buɗe ƙofar mu'amala na zamantakewa, tunda su waɗanda ba musulmin ba a wajen mu'amala sun kasu kashi uku. Su kuma akwai wanda iya yadda a zauna lafiya ko? To mu ya kamata mu nuna masa mun fi kowa iya zaman lafiya. Baya zagin mu, baya zagin annabinmu, baya zagin addininmu, baya cin mutuncinmu, baya kai mana hari. To me yasa za mu zage shi ko mu kai masa hari ko masa kaza? Tunda ya nemi zaman lafiya, mu ma mu zauna mu nuna masa mun fi shi iya zaman lafiya. Sannan na biyu, akwai wanda shi kuma an rubuta yarjejeniya da shi zuwa wani lokaci, kamar irin yarjejeniyar da aka rubuta ta zaman Najeriya, cewa an haɗa masu addinai daban-daban, an haɗa masu ƙabila daban-daban, an haɗa masu yare daban-daban a ƙasa ɗaya. To kada wani ya hana wani ya addininsa, ko kada wani ya zagi addinin wani, kada wani ya tsokani addinin wani, kada wani ya kaiwa inda wani yake bauta ya kai masa hari, ya hana shi bautarsa. Sai dai ka lallashe shi da wa'azi in kana son ya shigo addininka. Yasa kaga za mu je jaji mu lallashi maguzawa su shigo musulunci, mu lallashi kiristoci su dawo musulunci. Ko ba sa dawa? Za ka muna da su sun fi 100 suna na cibiyarmu wanda suka dawo musulunci. Wasu ma da kansu suke zuwa su ce sun zo su musulunta. Sai a bashi kalmar shahada, a koya masa ilimi, a bashi satifike, a sallame shi. Akwai kuma waɗanda su kuma sun ɗau ɗamarar yaƙi, duk da suka ga musulmi su kashe, duk da suka ga mai la ilaha illallah su kai masa hari. To waɗannan ai mayaƙa ne, yadda suke yaƙan mu, mu ma mu nuna musu mun iya yaƙi. Wannan shine sai mu nuna musu mu ma fa ba kan wallasa ba ne. To wannan su ne kashe abokan zama waɗanda ba musulmi ba. Fallaha laha nan ne ko? Au qala ma alayya minhum, ko ba ruwa ba wani abu na nauyi na a kansu, ma'ana ba ni da wani haƙƙi a kansu. Au qala ma kallafani Allahu bihim, ko Allah bai kallafa min wani abu game da su ba. Faqad kazaba haza ala Allah waftara, wannan yayi ƙarya a wurin Allah, kuma sannan ya yi ƙarya, ya ƙirƙiri ƙarya wa Allah. Faqad kallafahu Allah ta'ala bihim, Allah ya kallafa maka ko kai musu wa'azi ko ka nisance su. Waftara da alaihi al-kufra bihim, kuma ya tilasta maka, ya umarce ka da ka ƙi abin da yake kafirci ne. Wal bara'ata minhum, kuma ya umarce ka kai kuɓutar da kanka daga gare su bisa kafircin da suke aikatawa. Law kanu ikhwanahum wa auladahum, ko da ƴan uwansu ne ko da ƴaƴansu ne. Fallaha laha ya ikhwani, mala ya ce to ina haɗa ku dai da Allah ya ku ƴan uwana. To a nan ne za ku ji abin da Dr. Ahmad Bamba ya faɗa. Allah ya ji kan malam. Wannan littafi ba na yi bayani wancan sati, malamai suka ta kira na, don Allah ina za mu samu kwafi, don Allah ina zan samu kwafi, don Allah ko photocopy ne malam aimin ka ai wannan littafi gaskiya da ka faɗe shi yana da muhimmanci, ya kamata in mallaki nawa. Nace to ni dai ƙwaya biyu nake da shi tak yanzu, ban sani ba ko ƴaƴan Dr. Ahmad Bamba a cikin abin da tafansa za su duba ko akwai kwafi da yawa. Dan mun yi magana da wani ɗansa ya ce ya san lokacin da aka buga littafin ko 92 ne aka buga shi a nan, shi ma ya rubuta shi 75. To ya san wani ya buga, yace to wataƙila zai bincika in an samu kwafi sai ya aiko mana da shi In ya so sai a raba ma waɗanda suka samu. Amma nan dai ni kwa biyu nake da shi, na je na ɓoye ɗayan a inda ba za a gan shi ba, saboda in matsala ta samu wannan sai in yi amfani da wancan. Na gaya muku cewa malam ya kawo wani abu da ya bani sha'awa, shine dan ka ji daɗin kalmar tauhidi, ka riƙe ta da kyau, ka san ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Ya ce sunayenta ma, domin abin yana da suna da yawa ya nuna abin yana da daraja. Ya ce ana kiranta kalimatu tauhid, saboda wannan kalma da ita ake mi, da ita ake kaɗaita Allah. Da haka ana kiranta kalimatu tauhid. Ko na biyu ana kiranta kalimatul ikhlas, saboda wanda ya ce la ilaha illallah faqad akhlasa dinahu lillah. Wanda ya ce la ilaha illallah da gaske, to ya tsarkake addininsa ga Allah. Mala ya ce na uku ana kiranta kalimatul ihsan, kalimatul ihsan, saboda Allah ta'ala ya ce lillazina ahsanu alhusna. Sai ya ce Ibnu Abbas ya ce ahsanu qalu la ilaha illallah, shine ma'anan ahsanu, ma'ana sun kyautata, sun ce la ilaha illallah, sun yi aiki da la ilaha illallah. Sannan na huɗu ana kiranta da'awatul haqq, da ya ce lahu da'awatul haqq, sai Abdullahi dan Abbas ya ce huwa qawlu la ilaha illallah. Da'awatul haqq shine ka ce la ilaha illallah. Sannan na biyar ana kiranta kalimatul adali, kalmar adalci, saboda Allah ce inna Allah ya amuru bil adali. To sai Abdullahi dan Abbas ya ce al adalu shahadatu an la ilaha illallah. Adalci a nan shine ka ce na shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Wal ihsanu al ikhlasu fi, ka tsarkake ibada ga Allah. Sannan na shida ana kiranta at-tayyibu min al qawli, daɗaɗɗen magana. Ai ko ba magana ta kai daɗi kamar la ilaha illallah. Saboda Allah ya ce wa huɗu ila tayyibi min al qawli. Abdullahi dan Abbas ya ce shine at-tayyibi min al qawli la ilaha illallah, shine la ilaha illallah. Na bakwai al kalimatu tayyiba, kalma da daddada. Wancan magana daddada, wannan kuma kalma qaulu, alqaulu tayyib da kalimatu tayyiba suna da bambanci ko? Wa huɗu ila tayyibi min alqauli. Sannan ya ce alam tara kaifa daraba lahum kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatin. Abdullahi dan Abbas ya ce kalimatun tayyiba shi shahadatu an la ilaha illallah, ita ce kalma mai daɗi. Sannan ana na takwas alkalimatu thabita, tabbatacciyar kalma. Yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit. Al qawli thabit shine fi dunya, fi hayati, fil hayati dunya wa fil akhirah. Bara'u dan Azib yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine mutum ya shaida iza su ila anil qabri shahida Allah ilaha illallah. Al muslimu iza su ila fil qabri shahida Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wannan din shine an tambaye ka a kabari kace la ilaha illallah muhammadur rasulullah, to ka sha. Man rabbuka kace la ilaha illallah. Wa man nabiyuka kace muhammadur rasulullah, to ka sha. Wa ma dinuka kace inna dina indallahi islam, to ka sha, ka sha a lahira. Allah ka sa mu sha, Allah ka sa mu wuce. Ta tara kalimatu taqwa, wa alzamahum kalimatat taqwa. Abdullahi dan Abbas ya ce ita ce la ilaha illallah. Sannan na 10 alkalimatul baqiya, waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi, ita ce ma'anar la ilaha illallah. Sannan na 11 kalimatul ulya, wa kalimatul la hiyal ulya, ita ce la ilaha illallah. Sannan almasalul a'la da ya ce walillahi almasalul a'la, Abdullahi dan Abbas ce shahadatu an la ilaha illallah shine wannan. Sannan a kalimatu sawa, ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, kalmar da za ta haɗa tsakanina da ku mu zama ɗaya, ita ce la ilaha illallah. Na 14 kalimatun najati, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To da me zaka tsira? Shine hazil aya sarihatun fi anna najata la tahsulu illa bi hazihi kalima. Ba wanda zai tsira sai mai kalmar shahada. Na 15 al'ahadu, da Allah ya ce la yamlikuna shafa'ata illa man ittakhadha inda ar-rahmani ahada. Abdullahi dan Abbas ya ce hiya qawlu la ilaha illallah. Sai kuma kalimatul istiqama da ya ce innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce huwa qawlu la ilaha illallah. Na 17 maqalidus samawati wal ard, da ya ce lahu maqalidus samawati wal ard.
Shine Baihaƙi ya rawaito daga Abdullahi dan Umar, Sayyidina Usman ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba tafsirin wannan aya, yace la ilaha illallah wallahu akbar. Sannan na 18, albir, da yace laysal birru, birrun an fassara shi da la ilaha illallah. Sannan as-siratul mustaqim, shi ma cikin fassarorin da aka yi masa an fassara ihdinas siratal mustaqim shine ka shiryar da mu zuwa ga la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wa anna hadha sirati mustaqiman, shi ma an fassara shi da la ilaha illallah. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, shi ma an fassara shi da la ilaha illallah. Kalimatul haqq illa man shahida bil haqqi, shi ma an fassara shi da la ilaha illallah. Al urwatul wuthqa da yace wa man yakfur bi dagut wa billah faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, shine la ilaha illallah. Sannan kalimatu wallazi jaa bis sidqi wa saddaqa bihi, shine la ilaha illallah. Kun ga nan an samu fassara kalmar la ilaha illallah sunanta guda 20 da nawa? Da biyu. To sai guri na biyu, sharaɗin za mu bashi sai a darasi na gaba, amma ko wasu abubuwa da malam ya faɗa guda tara su nake so ku riƙe, zai ƙara maka jin daɗi in kana kan tauhidi. Na farko, malam ce tasiru kalimatu taqwa la ilaha illallah fi hayatil mu'min, tasirin da la ilaha illallah za ta yi maka a rayuwa. Na farko, bu'udin nazar, za ta sa ka zama mai zurfin tunani. Ice domin idan mutum ya fahimci wannan kalma ta la ilaha illallah zai gane arzikinsa gaba ɗaya yana ciki, to ba zai wasa ba. Kuma zai ga wannan kalma in ka mutu da ita, ka mutu a kanta, ka samu arzikin dindindin. Ashe ba ƙaramin sakare ba ne wanda zai sauka da kan tauhidi ya koma shirka. Sannan na biyu, izzatin nafs. Duk wanda ya riƙe la ilaha zaka gan shi da buwaya, ana shiriri ta kai kana dariya. Ko ba za ka yi dariya ba? Ka yi addu'a ga waɗanda suka karkace. In ka ga mutane suna yanzu nan wani da ya kirkimo wani sabo, su kansu ma sauraron dariya suka dinga yi. Allah ya sauke. Haka izzatun nafs, za ka samu izza a ranka in ka riƙe la ilaha illallah. Walillahi al-izzatu wal rasul wal mu'minin. Na uku, at-tawadu li ilmi. Wanda duk ya riƙe la ilaha zaka ga bai da girman kai, saboda ya san arziki na Allah ne, wadata ta Allah ne, girma na Allah ne, buwaya ta Allah ce, da aka shi bai da komai, komai na Allah ne. Ba zai yi tsawo yana yi rena mutane ko yana wulaƙanta mutane ko yana tozarta mutane saboda Allah ya bashi wani abu ba, ya san komai na Allah ne saboda tasirin la ilaha illallah. Sannan abu na huɗu, aljiddu wal ijtihadu fil a'malis salihah. Idan mutum ya riƙe la ilaha illallah zaka ga yafi mai da hankali wajen aiki da sunna, yafi mai da hankali wajen neman abu mai inganci. Duk abin da zaka sai ka nemi mai inganci. Ga zikirori nan da yawa, a nemi mai inganci. Ga salati nan da yawa, amma ka nemi mai inganci. Ga sallah nan da yawa, ka nemi mai inganci. Komai sai ka samu sitamfi cewa manzon Allah ya faɗa. To shi ne abu na huɗu. Abu na biyar, quwwatul amali wa dumaninatul qalb. Mutum zai samu ƙarfin guri da kuma nutsuwar zuciya. Idan mutum ya riƙe la ilaha illallah, kullun za ta dinga sa masa haske da jin daɗi. Wallahi sai ga baka da ko sisi, amma saboda hasken tauhidi sai mutane su ganka baka turbina fuska, kuma duk da ganka kana murmushi. Wannan mutum wai me ya samu ne? Wasu ɗauka sai to au imanin ka shi ka samu da ya fi komai. Duk abin da ka samu in ba imani shirme ne, kuma duk abin da ka samu bayan imani to bai kai imanin ba. Na shida, quwwatul azm was sabri was sabati. Idan mutum la ilaha illallah ta ratsa shi ta zauna, to za ga yana da azama, yana da haƙuri, yana da sabati. Shi yasa Bilal aka ɗauko dutse tun yana faɗan la ilaha illallah aka ɗora a cikinsa, aka sa shi a tsakiyar rana, zafin rana, nauyin dutse, duka, amma saboda la ilaha ta zauna bata sa ya canza ba. To ƙarfin imani kenan. Sannan na bakwai, ash-shaja'atu wal iqdam. Idan la ilaha ta zauna to ta cire ma tsoro. Za ga sahabbai su 313 suka tinkari mutum 1000 a Badar, su 700 suka fuskanci mutum 3000 a Uhud, su 10,000 suka fuskanci mutum 200,000 a yaƙin Mu'tata. 200,000. Kuma kafin a tafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga musu an kashe kwamandan farko Zaid bin Sabit bin Harisa, asa Ja'far.
In an kashe Ja'far, a sa Abdullahi bin Rawaha. In yayi shahada, a ku naɗa wanda kuke so. Kuma haka aka yi. Suka je suka gansu da yawa kamar ruwa. Duk waɗannan za mu yi, suka ce to dama da yaƙin da ƙarfin mu muke ko da ƙarfin Allah? Wa man nasaru illa min indillahi, kam min fi'atin qalilatin galaba fi'atan kathiratan bi iznin Allah. Ramma ya ja ayoyi, aka kabbara, ya ce a shiga. To kaga ba kalmar shahada wannan ba zai ba, gudu za a yi. At-tarafu wal qana'a. Sannan la ilaha illallah takan sa mutum ya zama ya samu qana'a, wadatar zuci. Ba za ka dinga kankanta kanka ko kana wulaƙanta ko kana toza. Mai tauhidi baya wulaƙanta kansa. To sannan na tara, at-taqayyudu bi shari'atillah. Za ga komai kana son a baka irin na musulunci. Idan la ilaha illallah ta ratsa mutum, komai sai ce maka wai wan menene ya inganta daga manzon Allah? Duk abin da zai maka tambaya sai ya ga ma me hujjarka. Dama mai ahlar ya ce kan mu karɓi abin da ba hujja. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman la fi. Ka gaya wa mutum addinu ma'arifatul huda bi dalilihi, ga kaza ga hujjarsa, ga kaza ga hujjarsa. To wannan ɓangare na biyu kenan a cikin littafin malam. Yanzu dama mun ce littafin malam za mu dinga tafiya da shi duk inda wata munasaba ta zo, don ya samu ladan mun karanta littafin. Duk munasabar da ta zo sai mu ciro wani guri sai mu saka a cikin karatunmu na tauhidi. Yanzu mun ciro gurare biyu ko? Mun ciro inda malam ya kawo sunayen kalmar shahada guda 22. Sannan mun ciro inda malam ya kawo tasiri guda tara inda kalmar shahada take wa mutum a rayuwarsa idan ya samu tauhidi da kalmar tauhidi. To za mu aje haka sai mu kwana kuma a nan. Sai mu tashi Allah Allah ko ya ikhwani.